في النظر والمعرفة أن الله تعالى لما منحنا قوة التفكير أن نفكر في خلقه وننظر بالتأمل في آثار
قطر الندى بأن رب تستأمل في التكثير كثيرا وفي التقليل قليلا. إذن هو عكس المشهور. مشهور النحويين يقولون رب تستأمل في التقليل كثيرا وفي التكثير قليلا، لكن ابن هشام عكس القضية فقال رب تستأمل في التكثير كثيرا وفي التقليل قليلا.
حيث أن المتكلم من خلال دراسته لعلم الصرف يمكن أن يوصل ما يريده. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasin da ya gabata mun kammala magana akan abun da ya shafi mawƙifin makarantan imamiyya, makarantan Ahlul Baiti alaihi salam, mawƙifin shi'a da shi'anci akan abun da ya shafi i'tiqadin mu dangane da furu'uddin. Bi ma'ana, kamar yadda ya gabata mun ga cewa muna da usuluddin, muna da furu'uddin, wadda mun ga tafsili akan maganan da ya shafi waɗannan kashe-kashe din, wadda mun yi magana akan abun da ya shafi aqidan mu dangane da abun da ya shafi furu', wadda muka ga bayanai da ya riga ya gabata, wadda a yau insha Allahu ta'ala musannif zai mana magana akan i'tiqadin mu dangane da ijtihadi. Ma'ana, me muke kallo, menene mawqifin makarantar Ahlul Bait alaihi salam, menene aqidan makarantar Ahlul Bait alaihi salam, menene imanin makarantar shi'anci dangane da abun da ya shafi ijtihadi. Wannan matsayi, wannan kujera ta ijtihadi, me wadda wani irin nazara muke kallanta, ma'ana da wani irin gilashi muke kallanta, menene mawqifin mu akanta. Wadda ba laifi mu karanta mu ga abunda za mu iya samu, wadda ba laifi mu fara da karanta ibara ɗin, wadda ya fara da cewa Bismillahir rahmanir rahim, aqidatuna fil ijtihad, aqidan mu akan abun da ya shafi ijtihadi. Wannan shine abun da za mu yi magana akan sa. Dangane da wannan mas'ala ɗin, bayani akan aqidan mu da ya shafi ijtihadi, istitradan ba laifi mu tafi domin bayani akan shi abun da musannif zai yi mana ishara zuwa gare shi, wanda mun kuma za mu bayan nuni zuwa ga isharar musannif za mu tafi tafsili akan shi wannan al'amari din, inda yake cewa na'taqidu anna al-ijtihad, muna kudurta cewa muna da imanin cewa shi ijtihadi fil ahkamil far'iyya, a cikin hukunce-hukuncen da suka shafi ibada da mu'amala, bi ma'ana ba usulul i'tiqadiyya ba kenan, furu'uddin. Sai ke cewa wajibun bil wujubil kifa'i, wajibi ne, amma wani irin wajibi? Muna da wajibai kala biyu, muna da wajibi imma ya zama wajibi aini ko kuma wajibi ya zama wajibi kifa'i. Bi ma'ana imma ya zama na cewa wajibi an ɗora wa mutum ne shi a ƙashin kan kansa, ana buƙatan kuma wannan aikin shi ne zai yi shi, wannan nau'i ne na farko. Muna da nau'i na biyu kuma wadda la an ɗora wa kowane mutum, amma ba wai ana buƙatan dole sai kayi da kanka ba, la. Misali, kamar misalin na farko shine sallah. Za mu ga sallah wajiba ce aini akan duk kowane musulmi. Duk wani musulmi sallah wajibi ne akan sa, azumi wajibi ne akan sa, kuma shi ake so yayi azumin, ba wai wani yayi masa ba, duk gatansa kuwa. Muna da nau'i na biyu shine wajibin da Allah ya wajabta wa kowa, amma abun da ake da buƙata kawai shine a aiwatar da wannan abun a waje. Bi ma'ana ba dole ne sai kai ka tashi kayi da kanka ba. Kamar misali yayin da aka samu musulmi ya mutu a wani wuri ko ya rasu, kamar yadda ake faɗa ta'adduban akan al'amarin da ya shafi gawan musulmi, in aka samu musulmi ya rasu a wani muhalli daga cikin muhallai, wajibi ne akan duk wani musulmin da yake wannan wurin ya tashi ya shirya shi, ya yi masa wanka, ya yi masa sallah, ya kai shi ya binne shi. Wannan wajibi ne akan kowane musulmi. Amma da za a samu wasu musulmi su tashi su je su gudanar da wannan aikin, shikenan ya faɗi akan sauran musulmi baki ɗaya. Amma da zai zama na cewa kowa ya ƙi, to dukkan musulmin da ke wannan wurin sai Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta su, ya kama su da wannan laifin na rashin tashi da wajibin da aka ɗora musu. Da haka a nan in mun fahimci wannan sai mu dawo kan ijtihadi. Ita ma ijtihadi tana wannan layin ne, wajiba ce akan kowane musulmi, amma Da za a samu wasu su tashi su zama mujtahidai waɗanda suka kai matakin da za a iya taklidi da su, magana ya ƙare, shikenan ya wadata. Sai ke cewa wajib bil wujubil kifa'i ala jami'il muslimin fi usuri ghaibati al-imam alayhi salam. To wannan muhallin shine ya kamata mu tsaya mu yi tafsili akan wannan mas'ala din. Ma'ana wajibi ce kifa'i a lokacin da babu imami. Jayyid, wannan zai tafi bayani ne akan yani annahu yajibu ala kulli muslimin fi kulli asrin. Wannan zai tafi bayani ne akan wajabcin kifa'i din. Kafin mu tafi zuwa ga wannan mas'ala din, ba laifi mu yi tatsarruki zuwa ga shin me ya maida wannan mas'alan ta ijtihadi ta zama wajibi. Yayin da mutum ya koma littattafan malamanmu, musamman in mutum ya ɗauki Ajwadut Taqrirat na Sayyidul Khu'i, wanda takriri ne na darasin Muhammad Hussein, Mirza Muhammad Hussein Na'ini, ɗaya daga cikin a'lam na makarantan Ahlul Bait alaihi salam, wanda ake kira, malamai ke kiransa da muhandisu ilmil usul. In mutum ya ɗauki Ajwadut Taqrirat ya tafi ɓangaren magana akan abun da ya shafi dalilin da ake kafawa domin tabbatar da ingancin dogara da khabarul wahid, mutum zai ga wannan mas'ala ɗin. Sheikhun Na'ini bahthul kharij ɗinsa ya naƙasha wannan mas'ala ɗin. Wannan muhalli na farko kenan. Sai nan Sheikhul Muzaffar mai wannan littafin, ba a wannan littafin ba, a littafinsa na usulul fiqh, usulul wanda ake kira da Usulul Muzaffar, kamar yadda muka yi bayani a baya, littafinsa ne na usul, ya kawo wannan hakika ɗin, ya nakalto bayanin shi ma a nafsin mas'alan bayani akan dalilin hujjiyatu khabar al-wahid min al-kitab al-aziz, ya kawo wannan mas'ala din. Sannan shi yayi ishara kuma zuwa ga abun da ya shafi maganan shi Sheikh Mirza Muhammad Hussein Na'ini akan wannan mas'ala din. Wanda mutum yana buƙata zai iya duba shafi na mujalladin sa na biyu, Ajwadut Taqrirat kenan, shafi na 110, zai samu wannan mas'ala din bi kulli wuduh. Sannan in mutum ya tafi, shi ya ɗauki Usulul Muzaffar, ƙarƙashin inda yayi magana akan ayatun nafr, zai ga wannan mas'ala din. Ba laifi walau a dunkule ne mu yi bayani akan wannan hakika din saboda muhimmancinsa. A farko wannan ayan tana cewa Bismillahir rahmanir rahim, wa ma kana limu'minuna liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din waliyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Wannan aya tana daga cikin majmu'in ayoyin da ake dogaro da su domin tabbatar da hujjiyan khabarul wahid a wannan mas'ala din. Wadda ba laifi mu yi bayani ko da a dunkule ne, wadda malamai suke cewa, musamman mutum ya koma littafin Usulul Muzaffar na Sheikh Muhammad Rida al-Muzaffar, zai ga ya kawo wannan mas'ala din cewa inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma kana lil mu'minina liyanfiru kafa, wannan jumla din wa ma kana lil mu'minina, imma ya zama na cewa jumla ce khabariya amma abun da ake nufi da ita a hakika shine insha'i, ko kuma ya zama la jumla ce khabariya amma ana nufin ikhbar ne da ita. Bambanci tsakanin abubuwan guda biyu. In ya zama jumla ce khabariya ana nufin insha'i, ma'ana zai zama ana insha'in hukunci ne na abun da ya shafi wannan mas'ala din. Bi ma'ana Allah madaukakin sarki yana insha'in hukuncin rashin wajabcin mu'minai gaba ɗaya su tashi su tafi domin neman ilimi. Wadda ba laifi domin abun ya fito fili muna iya ishara zuwa ga jawin da ita ayan ta sauka. Ayan ta sauka ne a lokacin manzo sallallahu alaihi wa alihi, wadda wannan aya tana bayyana mana cewa, tana bayyana wa musulmi cewa a wancan lokaci din ba dole ba ne, in mun gina akan cewa hukunci khabariya ne ana nufin insha'in hukunci da ita, ba dole ba ne kowane musulmi a duk inda yake in mas'ala ta bijiro masa ya tashi ya tattara ya tafi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi domin yayi tambaya a bashi amsa ya koma inda yake ya ci gaba da gudanar da rayuwarsa. Wannan ba wajibi ba ne, insha'i kenan. In kuma la mun ɗauka a matsayin jumla ce khabariya da ake nufin ikhbari da ita, sai mu ce to abun da ake bayani a nan shine Allah madaukakin sarki yana ba mu, yana ikhbarin su cewa, yana ba su labarin cewa, amma ya zama wannan ikhbari ne jiddan, cewa wannan Kasancewan kowa dole ya tashi ya tafi wurin manzo sallallahu alaihi wa alihi domin samun ilimi akan abun da bai sani ba daga duk inda yake a kowane lokaci, wannan wani abu ne da ba zai yiwu ba. Ma'ana wani abu ne da adatan a ɗabi'a a al'ada a ce duk wani inda musulmi yake a ko ina ne in yana buƙatar sanin wani abu sai ya tattaro ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wa alihi, wannan wani abu ne da ba mai yiwuwa ba ne. Haka sai zama labari ake bayarwa. Amma kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin sarki duba zuwa ga maƙaminsa a matsayinsa na shari'a ba zai ɗauko wannan magana haka kawai a tsakiya ya bijiro da ita ya kama wannan bayani ba. La, sai in ya zama na cewa wasu sun yi tsammani ko suna da wahami ko suna da i'tiƙadin cewa to fa dole ne duk abun da ba su sani ba a musuluncin nan in mas'ala ta bijiro musu suna son sani su tashi su tafi inda manzo sallallahu alaihi wa alihi yake domin su bijirar da tambayansu a ba su magani a ba su amsansu. Wannan muhalli din kenan. To sai zama na cewa Allah madaukakin sarki yana gaya musu cewa wannan ba wajibi ba ne. Ya zama na cewa sai mutum ya tashi a duk inda yake ya tafi wurin manzo sallallahu alaihi wa alihi domin sanin hukunci na shari'a, domin sanin abun da yake so ya sani dangane da wannan addini din. La, dan haka wannan makɗa na farko kenan na ita wannan aya din. Sai ɓangare na biyu, gini akan cewa yanzu mun ga Allah madaukakin sarki, imma da gini akan cewa jumla ce khabariya ko gini akan cewa jumla ce insha'iyya. Allah madaukakin sarki ya kore wajabcin mutane su tashi su tafi gaba ɗaya, duk wanda yake da mas'ala ya tafi zuwa wurin manzo sallallahu alaihi wa alihi, an kore wannan. To ina mafita? Wannan sai ayan take bayyana mana inda mafitan take. Mafita ko shine halli shine falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa. Sai Allah madaukakin sarki yake ba da halli da mafita cewa to a samu wasu daga cikin kowace jama'a na mutane, a samu wasu daga cikin su su tashi su tafi su je su nemo ilimin addini, su je su zauna a wurin manzo sallallahu alaihi wa alihi, su bijirar da tambayoyi, su yi karatu, su sani, su koya daga gare shi, sannan sai su dawo. In suka dawo sai ya zamana cewa su sun isar wa mutanensu, su sun karantar da mutanensu, sun zamana cewa sun ankarar, sun faɗakar da mutanensu akan abubuwan da ya shafi wannan addini. Wannan shine a dunkule abunda wannan ayan take ɗauke da shi. Dan haka kenan a nan in muka duba za mu ga waɗannan wanda za su tashin za su tafi ne liyatafaqahu fid din, za su tafi ne domin su koyo ilimin addini, su nemo ilimin addini daga wurin manzo sallallahu alaihi wa alihi a zamaninsa. In a zamanin imami ne za su tashi su tafi wurin imami wasu daga cikin mutane domin ya zama na cewa sun samo ilimin addini, ta yadda in sun dawo cikin mutanensu zai zama na cewa su suke koyar da mutane din, su suke ilimantar da su, suke ankarar da su, suke nusar da su abun da ya dace da na abun da ya shafi shi wannan addini. To gini akan wannan bayani ya fito fili. Allah madaukakin sarki ya kore ba wajibi ba ne kowa ya tashi ya tafi ikhbari ko insha'i. Saboda mene? Wasu zai yi su yi tsammanin cewa akwai masu itikadin cewa wajibi ne, duba zuwa ga cewa to ai shi bautawa Allah madaukakin sarki dole ne, ma'ana ba wani dalili da zai hana ka bautawa Allah madaukakin sarki. To tunda dole ne mutum ya bautawa Allah madaukakin sarki, to ta yaya zai bautawa Allah madaukakin sarki? Dole sai ya san yaya zai iya bautawa Allah madaukakin sarki din. To yadda zai iya sani din kuma shine sai ya nemi ilimin hakan. To shin mushkilan a nan shine, kaga tunda neman ilimi bautawa Allah wajibi ne, ba zai yi a bauta masa ba kuma sai an nemi ilimin yadda za a bauta masa. Kaga kenan neman ilimin yadda za a bauta masa ya zama wajibi. Wannan haka wannan tunda in musulmi yana da wannan tunanin ya san dole ya bauta wa Allah, bauta wa Allah kuma ba zai yi ba sai ya yi karatu, sai ya nemi ilimin hakan. To kaga kenan dole ya tashi nemi ilimin hakan domin ya bauta wa Allah madaukakin sarki a babin muqaddiman wajibi. Shikenan. To sai zama na cewa Allah ya sauƙaƙa musu wannan wahala din da wannan i'tiqadi din da tunani da suke da shi. Yake ce musu ga mafita, a samu wasu kawai su tashi su je su koyo su dawo su karantar da saura. Shikenan magana ya ƙare. To a wannan muhalli din sai ya zama na cewa yanzu kenan Allah madaukakin sarki ya sharra'a, bi ma'ana ya ba da ijaza, ya ba da oke ga wasu su tashi, ko su wane ne waɗanda za su tashin su je su nemo ilimi, su kuma su dawo su sanar da ƴan uwansu waɗanda su ba su je ba. Saboda kamar yadda muka sani ba zai taɓa yiwuwa a ce kowa sai ya tashi ya tafi makaranta ya zama malami ba. Kowa ya tashi ya tafi makaranta, ko kuma kowa ya tashi a wancan lokaci din daga wanda yake Misra da wanda yake Ordon, Jordan, da wanda yake Palestine, da wanda yake duk inda kake, a ce sai ka tashi ka zo inda manzo sallallahu alaihi wa alihi yake, ba zai yiwu ba.
Ko kuma in mun kaddara lokacin musulunci bai yi faɗi haka ba, za mu ga cewa waɗanda suke Makka da wanda suke Madina, kenan duk lokacin da wata mas'ala ta taso wa mutum da waɗanda suke Yemen, duk wata mas'ala da ta taso wa mutum sai ya tashi ya tafi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi domin ya zama da cewa yayi tambaya. Wannan wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda mene? Rayuwa za ta iya tsayawa, kana kasuwanci, ba zai yiwu a ce duk lokacin da za ka yi wani abu ko baka san wani abu ba sai ka tashi ka yi tafiyan kwana 7, kwana 10, kwana 15, kwana 20 kafin ka kai, amma ka yi tambaya a baka amsa. Haka wannan abu ne da yake a fili cewa ba mai yiwuwa ba ne a ce kowa sai ya yi haka. Zaka ga Allah ya ba da mafita. To wannan mafitan in mun kalle ta, abun da muke so mu zo zuwa gare shi shine muhallin maganar mu. Allah madaukakin sarki ya jawwaza, ya ba da dama wasu su je su yi karatu su zo su karantar. To tunda Allah madaukakin sarki ya ba da dama a wancan lokacin wasu su zo wurin manzo sallallahu alaihi wa alihi su yi karatu su koma su karantar, sai zama cewa yanzu kaga kenan gini akan wannan maganan waɗannan da suka je suka koyo karatu suka dawo suka jiyo daga manzo sallallahu alaihi wa alihi suka dawo cikin mutanensu, maganan su hujja ne. Tunda in maganan su bai zama hujja dole a karɓe shi, dole a yi amfani da shi ba, ba amfanin cewa su Allah madaukakin sarki ya umurce su ya ce su tashi je su yi karatu su dawo su karantar da mutane, alhali kuma maganan su ba karɓaɓɓe ba ne. Don haka kenan za mu ga cewa maganan waɗannan da suka tashi suka je suka nemo ilimi suka dawo karɓaɓɓe ne. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki da kansa ya ce su tashi su je su nemo ilimin sannan su dawo sai su ba wa saura. Haka wannan a fili yake. To kenan wanda ya je nemi ilimin nan maganansa karɓaɓɓiya ce. To sai mu dawo a wannan zamani namu da muke, zamanin da babu manzo sallallahu alaihi wa alihi, babu imami, sai ya zamana cewa to yanzu muna da ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko shine wane ne faƙihi a wancan lokacin wanda aka ce li yatafaqahu fid dini? Wane ne faƙihi? Shine wanda ya je ya jiyo ya koyo ilimi daga manzo sallallahu alaihi wa alihi kai tsaye ya zo ya bayar. To a wannan zamanin da babu sufa, wane ne faƙihi? Kaga kenan a wancan zamanin faƙihi abu ɗaya yake buƙata kawai, shine ya zama da cewa ya tabbatar wannan mas'ala ɗin ta gangaro ne daga manzo sallallahu alaihi wa alihi. Bi ma'ana wannan magana ce da manzo sallallahu alaihi wa alihi ya faɗi ta, shikenan ya gama nasa. A wannan zamanin fa za mu ga cewa faƙihi yana buƙatan yin abubuwa guda uku kafin ya kai zuwa ga hukunci. Na farko shine ya tabbatar cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi ne ya faɗi wannan magana, ko kuma aya ce daga cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan na farko. Sannan jihatu sudur, bi ma'ana lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi ya faɗi wannan magana, ko lokacin da imami ya faɗi wannan magana, ya faɗe ta ne a halin taqiyya ko ya faɗe ta ne normal yana bayani ne na hukuncin Allah madaukakin sarki, ba a halin taqiyya ba. Wannan da ire-iren waɗannan dole a zo a hallale su, a gano cewa eh wannan hukunci na waƙi imami ko manzo sallallahu alaihi wa alihi yake bayarwa, shikenan magana ya kare. Bangare na uku ana buƙatan kuma a tabbatar to wannan abun da manzo sallallahu alaihi wa alihi muka tabbatar shi ya faɗa, sannan ya faɗa ne domin bayanin hukuncin waƙi, me ake nufi da shi? Wannan shi ake kira da dilala. A zo bahasin dilala tasawwuriyya, dilala tasdiqiyya al-ula da dilala tasdiqiyya thaniya, wadda muradul jiddi. A zo a yi tankihin wannan mas'ala din sai a tabbatar cewa eh manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shi ya faɗa, sannan ya faɗe shi ne domin bayanin hukuncin waƙi'i, sannan kuma ga abun da yake nufi. Dan haka jihatul dilala, wannan abubuwan guda uku faqihi yanzu yana buƙatan ya magani ya warware su kafin sai ya zama ya fidda hukunci. Lokacin can kuma faqihi abun da yake da buƙata shine ya je ya karanto ya koyo daga manzo sallallahu alaihi wa alihi, ya tabbatar manzo sallallahu alaihi wa alihi ne faɗa, shikenan magana ya kare. To shin sai suka ce faqihi a wancan lokacin da faqihi a wannan lokacin dukansu faqihai ne, kowanne yana dogara kamar yadda wancan yake dogara da maganan Allah madaukakin sarki da maganan manzo sallallahu alaihi wa alihi, haka wannan shi ma yake dogara da shi. Bambancin kawai wannan yana buƙatan ijtihadi kafin ya iya ciro hukunci daga maganganun manzo sallallahu alaihi wa alihi, daga maganganun imamai, daga maganan Allah madaukakin sarki. A can wancan lokacin kuma larabcinsa tana zuwa ne daga salika, da haka bai da buƙatan ya zama na cewa waɗannan abubuwan a fili suke a wurinsa, da haka shikenan. To amma kamar yadda wannan yake faƙihi, haka wannan yake faƙihi. Kamar yadda wannan wancan ya tashi ya je yayi karatu domin ya zo ya warware mas'alolin mutanensa, haka shi ma wannan na wannan zamanin ya tashi ya ware lokacinsa, ya ajiye komai, ya zo ya zauna domin ya yi karatun Ya fito da waɗannan abubuwan ya taimaka wa mutanensa, ya ba da hukunce-hukunce. To kaga kenan faqihi a wancan lokacin shine faqihi a wannan lokacin. Bambancin kawai wannan yana buƙatan ijtihadi kafin ya kai zuwa ga hukunci, wancan kuma na farko ba shi buƙatan ijtihadi kafin ya fito da hukunci, amma dai duk sunansu fuqaha. To kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba wa faqihi, tunda magana Allah madaukakin sarki ya ba wa faqihi ne mutlaqan hujjiya, bi ma'ana maganan wanda ya je yayi karatu ya ɗauko hukunci ya zo ya bayar, wannan magana ya ƙare. Allah madaukakin sarki ya shar'anta za a karɓi wannan hukuncin, hujja ne, za a yi amfani da shi. To kaga kenan tunda shi an gina akan cewa shi wannan wanda yake ya je ya koyo karatun baya ƙarya ba, ma'ana baya yin ƙarya da gangan, ma'ana ba zai zo ya batar da kai da gangan ba, ba zai zo ya ma ƙarya da gangan ba. Dan haka ya cika dukkan sharuɗan da ake buƙata, kamar yadda wancan ma yana buƙatan waɗannan sharuɗan, haka ya zama na cewa ba maƙaryaci ba ne, shi ma wannan yana buƙatan wannan sharuɗan. Da haka wancan faƙihin da wannan faƙihin sunansu mafhumin faqaha Allah madaukakin sarki ya ba wa hujjiya, ya ba wa shar'iyya. To kenan kaga maganan wancan faƙihin kamar yadda yake hujja, haka maganan wannan faƙihin yake hujja. Shi kamar yadda wancan faƙihin dole ne ya tashi ya je ya nemo ilimi domin ya zo ya kuɓutar da mutanensa, haka shi ma wannan faƙihin dole ya tashi ya yi nemi ilimi domin ya kuɓutar da mutanensa. Shi yasa za mu ga a nan ko a wannan zamanin ba kowa ba ne dole ya zama malami. A'a, wasu ne suka tashi suka ɓata lokacin, suka sadaukar da rayuwarsu baki ɗaya domin suka yi wannan mataki ɗin, su ciro hukunce-hukunce su ba wa mutane domin ya zama da cewa sun bauta wa Allah gini akan waɗannan. Da haka Allah madaukakin sarki ya ba wa mafhumin faqaha hujjiya, ya bata shar'iyya. Da haka shi wajibi ne tashi ya zama faqihi, kai kuma wajibi ne in ya zama faqihi ya ba da fatawa kai aiki da fatawansa, matuƙar ya cika sharuɗa. Baka samu wanda ya fi shi ba. In ka samu wanda ya fi shi, almuhim dole ne ka dogara da faqihi. Kamar yadda shi ma wancan, shi kuma faqihi dole ne tashi ya nema. Haka a wancan zamanin ma dole ne shi faqihi ya tashi ya je ya nemo ilimi, ya yi karatu, ya koyo daga manzo sallallahu alaihi wa alihi, sannan kuma ya dawo ya ba wa mutanensa. Haka nan zamanin imami dole ne mutum, wasu ruwa su tashi su je su nemo ilimi daga imami, sannan su dawo su bawa mutanensu. Shi yasa za mu ga hatta ruwayoyin a'imma alaihi salam suna nuni zuwa ga wasu ma suna tambayan su, kamar misali Yunus bin Abdurrahman, za mu ga cewa Imam alaihi salam ya yi nuni da cewa a karɓi hukuncin shari'a daga gare shi, saboda mene? Faqihi ne, ya zo ya yi karatu a gaban Imam, ya koya a gaban Imam, dan haka yanzu maganan Yunus hujja ne, irin su Zurara da sauransu da sauransu. Dan haka kaga kenan faqihi Allah madaukakin sarki shine ya bawa magana, ko in ce hukuncin da faqihi ya ciro, Allah madaukakin sarki ne ya bashi shar'iyya da hujjiya na yayi wannan aikin. To kai ma Allah madaukakin sarki ya wajabta maka kai amfani da shi wannan al'amari din. Shi yasa malamai suna cewa to ya aka fahimci wajibci? Suke cewa yayin da Allah madaukakin sarki yake ci yayi amfani da laula at-tahdhidiyya, kamar yadda muka sani laula harfun ne min huruf at-tahdhir. Dan haka kaga kenan wannan sai ta zama qarina akan cewa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fid dini. Wannan wajibi ne a samu wasu daga cikin mutane sun tashi sun yi ilimin addini, sun kai martaban faqaha ta yadda za a iya dogaro da su wurin ciro hukunce hukunce, sai ya zama na cewa sun wadatar, sauran ba su bukatan wannan juhudi din. To amma da kowa bai yi ba fa, to maganar mu sai ta dawo nan, wajibi ne kifa'i. In kowa ya ƙi, duka musulmai sai Allah ya hukunta su. Amma aka samu wasu suka yi, shikenan magana ya kare. Wanda kamar yadda za mu ga musannif zai ishara zuwa ga waɗannan haqa'iq din. Muna iya ci gaba. Sai ke cewa على جميع المسلمين في أصول غيبة الإمام، بمعنى أنه يجب على كل مسلم في كل أسر. أكون زامني واجبيني مسلمي يتاشي ينمي إلمن الديني، يكي متاكين فقيهي، يكي متاكين فقاها. ولكن سيدي إذا نهض به من به الغنى والكفاية. Idan aka samu wasu daga cikin mutane suka tashi suka tsayu da wannan aiki din, suka kai matakin faƙaha, to magana ya ƙare. Sai yake cewa wasu suka tsayi wanda sun wadatar, bi ma'ana waɗanda suka tsayi din kar ya zama su wasu wadatar ba, la, in ya zama sun wadatar to shikenan, amma in bai wadatar ba har yanzu wajibin yana nan akan kowa. Dole sai an samu marhalan da an kai yanzu cewa waɗanda suka yi tasaddi sun wadatar, shikenan magana ya ƙare. Sai zama yanzu wannan wajibin ya faɗi akan saura, shikenan. ولكن إذا نهض من به الكفاية، من به الغنى والكفاية، سقط عن باقي المسلمين.
Ya zama da cewa an samu waɗanda suka tsayu akan wannan, wanda suka wadatar, shi kenan yanzu ya faɗi akan sauran musulmi. Sai ke cewa wa yaktafuna biman tasadda li tahsilihi, sai zama da cewa sun wadatu da wanda ya ba da kansa, ya sadaukar da kansa domin ya samu wannan martaba ta faqaha din, wa hasala ala rutbatil ijtihad, sannan kuma ya kai matakin ijtihadi. Baya ga haka, wa huwa jami'un lishara'it, kuma ya zama da cewa ya cika sharuɗa. Ba wai kawai ya kai matakin ijtihadi a ilimance bala, sai ya cika sharuɗa. Sai ke cewa fa yuqallidunahu, sai ya zama da cewa su waɗannan sun yi taƙlidi da shi, sauran mutane kenan. Wa yarji'una ilaihi fi furu'i dinihim, sai ya zama sun koma wurinsa domin ɗaukan furu'ud din ɗinsu, bi ma'ana abun da ya shafi ibadat ɗinsu da mu'amalat ɗinsu. Dan haka kenan faqaha wajibi ne. Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya ba da mashru'iyyan faqaha tun a zamanin manzo sallallahu alaihi wa alihi har zuwa wannan lokaci din. Kuma kamar yadda muka gani, aya ce ta Alqur'ani mai girma ta bayyana wannan hakika din. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fid din. Haka a samu wasu daga cikin gungu na mutane, a samu wasu su je su yi tafaqquhi a cikin al'amarin addini. To kaga kenan wannan wajibi ne a samu waɗannan. Saboda mene? Saboda in ba haka ba, ba zai zama addini, ba zai yiwu ba. Dan haka shi yasa yake cewa a nan, fa fi kulli asrin, a kowane zamani, yajibu an yanzura almuslimuna ila anfusihim, dole ne musulmi su dawo su dubi kawukansu. Fa in wajadu min bainihim man tabarra'a bi nafsihi, ya wallah, in suka samu a cikin su akwai wanda ya sadaukar da kansa, saboda abu ne da yake bukatan sadaukarwa. Alal aƙalla mutum zai shafe shekara 40 yana karatu, 35 yana karatu, 50, 70 yana karatu, wani tun yarintansa har mutuwa yana karatu, har ya zama na cewa ya kai wannan mataki ɗin, har ya zama na cewa ya kame, ya kai duk, ya cika dukkan sharuɗan da ake buƙata kafin ya zama na cewa ya yi tasaddi zuwa ga abin da ya shafi marji'iyya. Sai ya zama na cewa yanzu shi marji'i ne na taklidi, ana iya taklidi da shi. Wa illa, in ba haka ba, to yanzu waye? Ai kaga ka sadaukar da rayuwanka, ba inda kake zuwa, ba abun da kake yi, safe, rana, dare, baka da aikin da ya wuce karatu. Shine a hankali, a kwana a tashi, ka kwashe shekaru masu tsawo, a ƙarshe sai kaga ka kai zuwa ga wannan marhala din. To kaga ko abu ne da yake buƙatan mutum ya yi tabarru'i da kansa, ya sadaukar da kansa. Wa hasala ala rutbatil ijtihad, ya kuma kai ya samu matakin nan, matsayin nan na ijtihadi, ya kai matakin ijtihadi allati, mu duba mu gani, shi yasa yake cewa allati la yanaluha illa dhu hawdin azim, wanda wannan matakin ijtihadi din ba mai samun sa, ba mai kaiwa zuwa gare shi sai mai tsananin babban rabo da gaske. Sai ke cewa wa kana jami'an lishara'i, sannan kuma ya zama da cewa ya cika dukkan sharuɗan da ake buƙata na marji'in taqlidi, allati tu'ahhiluhu litaqlid, wadda za ta zama da cewa waɗannan sharuɗan sun ba da dama za a iya taqlidi da shi. Sai ke cewa iktafau bihi, in musulmi suka duba cikin su suka samu akwai irin waɗannan, sai su wadatu da su, shikenan. Wa qalladuhu, sai ya zama sun yi taklidi da shi wannan da ya cika sharuɗa din. Wa raja'u ilaihi fi ma'rifati ahkami dinihim, sai ya zama sun koma wurin wannan domin ɗaukan hukunce hukuncen addinin su. Wa in lam yajidu man lahu hadhihi almanzila, idan kuma suka duba a cikin su, ma'ana ba ya ce su musulmi su duba kawukansu ba, to in musulmi suka duba kawukansu sai ba su samu wanda ya kai wannan mataki din ba, me zai faru? Sai yake cewa wajaba alaihim an yahsala kulla wahidin rutbatul ijtihad. To wajibi ne kowa daga cikin su ya tashi ya samo matakin ijtihadi. Wannan mataki na farko kenan. In wannan ba zai yiwu fa, sai yake cewa aw yuhayyi'u man min bainihim man yatabarra, ko kuma a cikin su man yatafarrag, ko kuma a cikin su su tsara, su shirya, su samu wasu, ya zama na cewa su waɗannan ɗin sun ajiye komai, ba su da aikin komai sai karatu domin su kai wannan matakin na ijtihadi. Sai ke cewa au yuhayyi'u man min bainihim, ya zama na cewa sun shirya wasu daga cikin su, sun samar da wasu daga cikin su, man yatafarragh linaili hadhihi al-martiba, domin ya zama da cewa su waɗannan da aka samar ɗin sun zama sun ajiye komai, sun kama karatu domin su kai wannan mataki na ijtihadi ɗin. Sai ke cewa haythu yata'azzara alaihim jami'an, ta yadda ba zai yiwu, yana da wahala, kuma ba zai yiwu ba adatan, mustahili ne adatan a ce kowa ya zama mujtahidi. Sai ke cewa as-sa'i li hadha al-amr aw yata'assar, imma a ce abu ne da ba zai yiwu ba, ko kuma a ce la, yana da wahala.
A ce kowa sai ya kai matakin ijtihadi. Sai ke cewa wala yajuzu lahum an yuqallidu man mata min al mujtahidin, bai halatta a gare su ba su yi taklidi da wanda ya mutu daga cikin mujtahidai. Bi ma'ana kar wani ya ce to ai yanzu tunda akwai mujtahidai a baya waɗanda suka rasu kamar irin su wane da wane waɗanda mun jijji sunayensu, to yanzu me zai hana kawai mu yi taklidi da su, mu ma mu huta su ma su huta, mun huta da wahala. Sai ke cewa to bai halatta mutum ya zama na cewa ya yi taklidi da wanda ya mutu daga cikin mujtahidai ba. Shi yasa ko risala amaliya mutum ya koma zai ga cewa fuqaha mu ba sa jawwaza taklidi da mamaci wanda yake matacce, ma'ana wanda ya riga ya rasu ibtida'an. Bi ma'ana in dai ba wai ka taba kana taklidi da shi dama kafin ya rasu ba sai ya rasu, akwai furuf da tafsilat wanda a muhallinsa a risala amaliya ana bayani. Amma dai mutum kawai bai taba taklidi ba, ya kai shekarun taklifi ko kuma ya zama dan shi'a ya ce zai fara taklidi da mujtahidin da ya riga ya rasu, wannan kofan a rufe take a wurin fuqaha. Jayyid. Dan haka dole ne mutum ya duba cikin rayayyu wane ne yafi kowa ilimi, wane ne yafi kowa taka tsantsan da tsoron Allah da sauransu da sauransu da sauransu. A zahiri ba wai sai ka waki, wannan yana hannun Allah madaukakin sarki. Bisa zahiri in ka samu manya-manyan malamai waɗanda ake kiransu da ahlul khibra za su gaya maka cewa a yanzu kai taƙalidi da wane, wane shine a'lam misali. Don haka sai mutum ya zama na cewa ya bincika. Sai musannif ya ci gaba da cewa yanzu yana so ne bayanin menene ijtihadin nan to da ake ta magana akan sa tun ɗazu. Sai ke cewa wal ijtihadu huwa an-nazar fil adilla ash-shar'iyyah li tahsil ma'rifati al-ahkam al-far'iyyah. Sai ke cewa ijtihadin nan fa shine mutum yayi dubi zuwa ga dalilai na shari'a da muke da su, Qur'ani ne, ruwaya ne, hankali ne, ijma'i ne, tafsilinsa yana littattafan usul wadda za mu ga tattaunawa mai tsawo akan wannan al'amari. To mutum ya zai dubi zuwa ga waɗannan domin ya ciro hukunce-hukuncen shari'a da suka shafi ibada da mu'amala. Sai ke cewa allati wannan hukunce-hukuncen ja'a biha sayyidul mursalin, wadda manzo sallallahu alaihi wa alihi shugaban annabawa shine ya zo da su, wahiya la tatabaddal. Wannan hukunce-hukuncen da manzo sallallahu alaihi wa alihi ya zo da su ba sa canzawa, wala tataghayyar bi taghayyuriz zaman. Sannan kuma dan zamani ya canza ba sa canzawa, kamar yadda muka gani a baya. Allah madaukakin sarki yana magana ne a lokacin da mutanen da suke zamanin manzo sallallahu alaihi wa alihi, amma kuma hada mu a ciki da ba mu zo ba a wannan lokacin wanda a yanzu muka zo, mu wannan maganan ayan ta shafe mu. Wa ma kana lil mu'minina liyanfiru kafa. Yanzu Allah madaukakin sarki ya ɗauke mana wannan mashakka din da za mu iya tunanin cewa tun da bautawa Allah wajibi ne to ai dole a tashi a nemi ilimin da za a bauta masa. Sai ke cewa ba dole ba ne kowa sai ya tashi ya zama malami ya nemi wannan ilimi din, la, ya wadatar ya zama da cewa akwai malaman ta yadda sun yi bayani, in ana so za a tambaye su ko kuma sun rubuta, in ana buƙata za a je a karanta, ya wadatar. Falaula nafara min kulli firqatin, bayani ya gabata akan wannan matsala din. Dan haka kenan yanzu abin da muke so mu ce shine ijtihadin nan shine a duba waɗannan dalilan a cire hukunce hukuncen shari'a, hukunce hukuncen da manzo sallallahu alaihi wa alihi ne ya zo da su, abun da kuma ya zo da shi tabbatacce ne har zuwa ranar kiyama, ba zai canza ba. Sannan kuma ko da zamani ya canza yana nan a yadda yake. Sai ke cewa wal ahwal da kuma yanayiyyuka, shi yasa ya kawo wannan maqta'in na ruwayan halalu Muhammadin halalun ila yaumil qiyama wa haramuhu haramun ila yaumil qiyama sallallahu alaihi wa alihi. Halaccin da manzo sallallahu abunda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya halatta halal ne har zuwa ranar alkiyama. Shi yasa duk wani abun da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi a zamanin sa ya halatta yana nan a halal ɗinsa. Ba wani ɗa kamar yadda suke faɗa da mace ta haifa da zai zo ya canza shi bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi ya riga ya tabbatar da shi. Dan haka inda ya ce wannan abu halal ne, la yantiqu anil hawa, dan haka magana ya kare halal ne har zuwa ranar tashin kiyama. In ya ce abu kaza haram ne, haram ne har zuwa ranar tashin kiyama. Jai sai ke cewa wal adilla shar'iyya hiya al kitab. So tunda an ce ijtihadi shine ayi dubi zuwa ga dalilai na shari'a domin a ciro hukunce hukuncen bautawa Allah ta hanyar ibada da mu'amala. To menene adilla, menene dalilan da za a yi dubi zuwa gare su? Shi yasa sai yake cewa a nan wal adilla shar'iyya, dalilai na shari'a ɗin nan da ake magana akan su, hiya al kitabul karim, hiya al kitabul karim shine alqur'ani mai girma, was sunna da kuma hadisai da ruwayoyi wanda aka karɓo daga manzo sallallahu alaihi wa alihi da wanda aka karɓo daga iyalan gidansa tsarkaka wanda ya bar mana su a bayansa. Sannan sai ke cewa wal ijma, haka nan kuma ijma'i, kamar yadda mas'alan ijma'i mas'ala ce tawila arida, kamar yadda suke faɗa a muhallinta cewa in malamai suka yi ijma'i, menene milakin hujjiyan ijma'i a wurinmu? Kamar yadda wanda ya shiga wannan fage din zai gani cewa ijma'i a wuri ɗaya ne take zama hujja in ya zama na cewa kashif ne an ra'ayil ma'sum, wa illa ba ta da hujjiya. To wannan mas'ala din ita ma tana daga cikin madogara na shari'a. Wal aql, haka nan hankali shi ma yana daga cikin mas'alolin da ake dogaro da su a shari'a a makarantar Ahlul Bait alaihimus salam. Sabanin kamar yadda muka sani a wannan muhalli din muna da makarantu waɗanda suke ganin cewa la, wadda makarantu uku muke da su. Makaranta ta farko tana ganin cewa za a ba wa hankali masaha birahatihi, za ma'ana sun yi itlaqin ananin hankali mutlaqan, za a yi amfani da hankali in dai hankali ya tabbatar da abu za a ɗauka. Wasu kuma suka ce la, aslan hankali baya cikin dalilan da za a dogara da su domin tabbatar da abun da ya shafi shari'a. Wannan na biyu kenan. Muka samu kuma na uku, kamar yadda a makarantar Ahlul Baiti alaihi salam mafiya yawan fuqaha'unmu da malamanmu sun tafi akan wannan makaranta ta uku ce. Ita ce wacce take ganin cewa akwai muhallin da hankali yake da wuri, akwai kuma inda hankali ba shi da wuri. Dan haka su ba su itlaqin hankali bi kulli maratibihi, suka ce duk wani martaba na hankali za a iya dogara da shi ba. La, sun kayyade hankalin da za a iya dogaro da shi ma'lumi wanda ya kai marhalan qat'u, marhalan alqat'u wal yaqin wal jazm, wanda ba za a iya dogara da shi ba kuma ma duna zalik, ma duna zalik. Dan haka wannan an sallame shi. Haka wannan a kansa ne makarantar Ahlul Baiti alaihi wasalam suke tafiya. Dan haka a nan ana dogaro da hankali bi masahatihi. Dan haka in mutum yana son tafsili akan wannan mas'ala din, wani hankali ne ake, me ake nufi da hankali a nan, sannan wani hankalin ake magana, wani hankalin ake dogaro da shi, wani hankali ne ba a dogaro da shi, wannan sai mutum ya koma littattafan usulul fiqh domin ya duba ya ga tattaunawan malamai akai. Shi yasa a nan shi ma yake cewa ala tafsilin al-madhkur, bi ma'ana wannan bayanin kowanne daga cikin su, alkitab alkarim was sunna wal ijma wal aql, kowanne daga cikin su an yi bayani akan sa a fayyace dalla dalla a muhallinsa fi kutubi usulul fiqh, a littattafan usulul fiqh. Wannan kenan. Dan haka kenan daga nan za mu fahimci cewa wannan shi ake nufi da ijtihadi, mutum ya dubi adilla na shari'a ya ciro hukunce-hukunce na Allah Maɗaukakin sarki. Abu ne kuma mai haɗarin gaske, duba zuwa ga cewa a nan yayin da ka ciro hukunci zaka ce ga abun da Allah ya ce, ga abun da Allah yake nufi. Kaga kenan kana buƙatan ya zama na cewa ka tabbatar daga dukkan hanyoyi cewa da gaske kai iya abun da ya tabbata maka kenan, duba zuwa ga wannan dalilan da ke hannunka. Shikenan lafiya lau, kana da uzuri, saboda mene? Ka dogara da dalili ne. Shi yasa za mu ga hatta malamai suna sabawa, ba matsala ba ne, amma muhimmi shine kowa da dogara da abun da ya dogara da dalilinsa. Dan haka abu ne mai hadarin gaske. Shi yasa yana daga cikin sharuɗan da ake kawowa a marji'in taklidi, dole ne zama adali ne. Ana ba adali wanda kibalin kamar ma'ana wanda yake shine ma'arufi a tsakanin mutane, in an ce mutum adali ne ai ba azzalumi ba kenan, la, ba wannan ba. Mutlaq in an ce adali a fiqihu shine wanda baya barin wajibi da gangan, ma'ana da gangan ba zai taɓa yiwuwa kaga ya bar wajibi ba, kuma da gangan ba zai taɓa yiwuwa ya aikata haramun ba. Me yasa ake sa kaidin da gangan? Saboda ba masumi ba ne. Ta yiwu wata rana ya manta, ta yiwu yayi kuskure, dan adam ne. Dan haka amma dai da gangan sai dai in bai san cewa abu kaza haramun ba ne ya zama na cewa ya aikata, ko kuma misali bai san cewa abu kaza wajibi ba ne sai ya bari, sai ya bar shi. Amma da gangan ba zai bar wajibi ba, da gangan ba zai aikata haramun ba. Wannan shi ake nufi da adala. Haka shi yasa ma aka ba da maratib. In aka samu wanda shi ya tsaya a iya nan ne, aka samu wani kuma da shi ko makaruhi baya aikatawa, haka wannan yafi. Dan haka wannan da wannan za a yi takalidi. Haka nan, haka nan, maratib maratib da sauransu. Ana gini ne akan zahirin mutum. Zai sai ke cewa wa tahsilu rutbatul ijtihad, kaiwa zuwa ga matakin ijtihadi da matsayin ijtihadi, tahtaju ila kathirin min al-ma'arif wal ulum, yana buƙatan da yawa ilimin muka masu yawan gaske kafin mutum ya kai matakin ijtihadi. Sai yake cewa allati La tatahayya illa liman jadda wajtahada, wanda waɗannan ilmukan ba za su samu ba sai ga wanda ya dage ya bada ƙoƙari, wa farraga nafsahu, sannan kuma ya ajiye komai, ya bar komai, baya komai. Shi yasa ba zai yiwu kamar yadda wasu suke tunani, kana so ka yi karatu ka zama malami, sannan kuma kana so ka nemi kuɗi, ba sa haɗuwa. Karatu, mutum ya yi karatu ya kai matakin ijtihadi, wani abu ne da ba sa haɗuwa. Sai dai ka aje, ka yi ɗaya ka bar ɗaya, wannan yana yiwuwa. Shi yasa za mu ga da yawa daga cikin fuqaha'unmu, ko ma in ce kusan duka, musamman a wannan zamani ɗin da inshagalat suka yi yawa, da hanyoyin shagala suka yi yawa, za mu ga da yawansu za ka samu mutum, musamman kamar Sayyid al-Khu'i misali, za mu ga ya yi shekara 60 a kujeran darasi, ma'ana a kujeran karantarwa, bai da aiki sai karantarwa. To yanzu irin wannan shekara 60 yana karantarwa, to kai tunani kuma ya yi shekara 60 yana karantarwa, kaga tun kafin wannan lokacin kenan ya wuce wasu shekarun kuma yana karatu. Da haka har ya zo ya kama karantarwa, har ya shekara 60 yana karantarwa. To sannan zaka ga ana nakaltowa cewa hutun da ya yi a wannan shekara 60 ɗin ya riga ya sanannu ne, ya san su. Ma'ana fashin da ya yi na karatu da wasu dalilai, kamar misali daga ciki ana ambatan cewa ziyaran Imam Rida alaihi salam, ana ambatan daga ciki menene abubuwa guda biyu ake ambata waɗanda suka sa shi fashi. Zaka ga wannan mas'ala ce da take buƙatar mutum ya tsaya kalle ta da kyau. Da haka kenan mutum dole ne zai bada rayuwarsa ne gaba ɗaya, ya ajiye komai, sai ya zo ya bada hankali da kai, ya zama na cewa ya mai da hankali akan karatu. Wa illa in kace zaka haɗa karatu da kasuwanci ko da wani abun daban wanda zai cinye ma lokaci, to ba zai yiwu ya zama na cewa ka yi karatun da zaka kai matakin da ake buƙata na malunta ba. Wannan shine shi yasa yake cewa wa farraga nafsahu, ya kuma ajiye komai, ya ɗauke wa kansa komai sai karatu, shine aikinsa. Sannan kuma wa badala wus'ihi li tahsiliha, sannan kuma yayi iya ƙoƙarinsa domin ya kai zuwa ga wannan mataki na ijtihadi din. Wannan shine abun da ya shafi abun da musannif ya kawo dangane da abun da ya shafi i'tiqadin mu da imanin mu dangane da abun da ya shafi ijtihadi. Wadda za mu dakata a nan insha Allahu ta'ala. A darasi na gaba sai mu yi magana akan menene mauqifi da matsaya da mahanga na makarantar Ahlul Baiti alaihi salam akan abun da ya shafi shi kansa mujtahidi din. A baya mun ga mauqifin mu akan abun da ya shafi furu'uddin, muka ga mauqifin mu yanzu akan abun da ya shafi ijtihadi, wannan matsayin, wannan rutuba din ta ijtihadin. Gobe kuma abun da zamu gani shine mauqifin mu da matsayin mu akan abun da ya shafi shi kansa mujtahidi din. Yaya muke kallon mujtahidi? Wane ne mujtahidi? Matsayin mujtahidi, kujeran mujtahidi. Wannan gobe insha Allah ta'ala za mu gani. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.